Assalamu alaikum manya-manyan mata 'yan uwana, gani na ƙara dawo muku daga bakin baban gida Prince S Naira, wanda kuka fi sani da suna likitan mata. Kamar yadda kuka sani dai, duk shekara muna, duk wata muna bullo muku da sabbin kayayyaki. Wannan watan ma ga su nan, zan fara muku bayanin su kamar haka. Wannan shine sirrin sakishiya tagumi, sakishiya kwana zaure. Gashi nan shaki ga mamaki. Wannan sirri mun ɗau lokaci muna haɗa muku shi, gashi nan ma muna kan shanya shi muna haɗa. Ga malami tara. Malami tara wani sirri ne wanda ke ƙara wa mace daɗi, ni'ima, yana mallaka, yana abubuwa da sauransu. Sannan ga kafe malam. Garin kafe malam shi ma gari ne sananne wanda duk mace ta yi amfani da shi, in Allah ya so ya yarda, sai ta ba wata mace wata labari. Sannan ga garin ɗanɗana haukaci, shi ma wannan gari gari ne na musamman wanda insha Allahu macen da ta yi amfani da shi za ta sha mamaki. Ga garin kece namiji, shi ma daban yake. Ga kuma garin bita zaizai, shi ma gari ne na daban. Wannan shi kuma shine garin sa mai gida kuka, haɗi ne na musamman, duk mace da ta yi amfani da shi za ta sha mamaki. Wannan shi kuma shine sirrin nono da ɗuwawu, cikar su, tsayuwar su, girman su da kuma ƙara kumburar su, shine wannan. Waɗannan kalolin gumbobi ne, sun fi kala 10. Kaloli ne ga sunan dai kala kala, ga su can ciki, kalolin gumbuna ne masu ƙara wa mata ni'ima, mallaka da sauransu. Wannan ita kuma zumar ruwa ƙasa, ga ta nan ne ita ma. Wannan sirri yana ɗaure shi kuma sirri ne na mata na gashi, mai sa tsawon gashi, baƙin gashi, tsayuwar gashi, walƙiyar gashi, ya hana gashi karyewa kuma ya ƙara masa. Wannan kuma kaɗan daga cikin na rage tumbi ne wanda muke haɗawa, an ɗebo ne kama a gama haɗa shi. Wannan sirri yana rage tumbi, yana gyara tumbi, yana rage ƙiba, yana rage ciki, yana gyara mutum ya yi sahal yadda yake so daidai misali. Akwai dai abubuwa kamar yadda kuka sani da muke saida, kamar na matsi mai matsa mace sosai wanda zai matse mace ta koma budurwa. Muna kuma da gurin wanda muke koya mata girke-girke, haɗa magunguna, gyaran jiki da kuma shawarwari. Sai kun zo daga ɗan uwanku likitan mata.